Assalamu alaikum warahmatullahi, barkamu da wannan lokacin, sannan muna ƙara muku barka da shigowa wannan channel mai albarka, wato Hausa Atlas Crypto TV. Hakan take na taƙaice. To a wannan ɗan takaitaccen bidiyon, insha Allah za mu yi muku bayani ko kuma amsa wasu tambayoyi wanda suke da alaƙa da Eagle Mining Network da kuma Eagle Cloud Miner, wanda mutane da yawa gaskiya sakamakon wancan bidiyo ɗin da muka yi akan shi musamman Eagle Network da kuma Egon Coin, mutane sun ɗan yi tambayoyi, musamman wanda suka yi mining ɗin shi wannan Eagle Network ɗin. So kamar yanda muke so mu yi bayanin dai shine, mutane da yawa dai, musamman wanda suka fara mining ɗin da farko farko, an san cewa su Eagle Network team ɗinsu sun ba da dama za a yi withdrawing, wanda a wancan lokacin kusan shekara ɗaya kenan da wani 'yan watanni da suka wuce sun ba da dama a yi withdrawing, wanda mutane sun yi withdrawing ɗin kuma ya je, sannan an amfana da shi. Amma kuma sakamakon rashin following updates daga sauran mutane, wasu ba su ma san cewa an yi haka ɗin ba, wanda har aka zo aka rufe damar yin withdrawing ɗin, wasu ba su samu sun yi ba. So kuma kwatsam later on sai aka zo aka ga shi wannan application ɗin na Eagle Mining Network ya ci gaba. Kusan za a iya cewa in kana da wani pending balance wanda already kai mining ɗin a da kuma baka yi withdrawing ba, za a ga cewa in ka shiga kai typing mining, za a ga cewa ya ci gaba, sannan kuma ya ɗora akan wancan lissafin. So abin da yake faruwa, kamar yadda muka yi bayani a wancan bidiyo ɗin namu, su Eagle Network gaskiya sun yi hoɓɓasa, sannan sun yi abubuwa da yawa, kusan kaɗan ne ma za a iya cewa mutane sun sani. Ɗaya daga cikin abubuwan da suka yi shine sun yi blockchain ɗinsu, wanda shi wannan blockchain ɗin, kamar yadda muka bayani a wancan bidiyon, yana ɗaya daga cikin blockchains wanda kusan za a iya cewa yanzu ake yayin su, wato elevated proof of stake ne. Sannan kuma yana da features da yawa, wanda da yawa ma daga cikin su wannan proof of stake ɗin ba su da shi wannan features ɗin. So kamar yadda muka faɗa, shi a blockchain ɗin nasu akwai token token da suka alkawarta cewa za su yi aiki akan blockchain ɗin nasu, wanda ɗaya daga ciki shine Egon Inu. So shi wannan application ɗin yanzu ba duk da dai cewa zaka ga Eagle Network ne, so amma kuma ba Eagle token bane, kuma ba Egon token bane. Shi ɗaya daga cikin wannan tokens ɗin da suka yarda cewa za su yi aiki akan blockchain ɗin Eagle, wato Egon Inu, kamar yadda ake gani a nan a rubuce, su ne suka, kamar za a cewa suka fahimci shi wannan application ɗin suke amfani da shi. Shi wannan coin ɗin da kake mining a wannan kenan, gashi nan balance na 7,556. Shi a lokacin da aka je mainnet, wanda a watan August insha Allah za a yi mainnet, kamar yadda suka faɗa, za a ba da dama a yi withdrawing ɗinsa, sannan kuma zai je ne a matsayin Egon Inu, wanda shi wannan Egon Inu ɗin yana ɗaya daga cikin coins ɗin da za su yi aiki akan blockchain ɗin Egon coin. To sannan kuma a musamman wanda suka yi mining a can baya baya lokutan farko, an san cewa sun ba da dama kamar za ka iya siyan shi wannan Eagle ɗin a wancan lokacin, yadda za ka biya wasu 'yan kuɗaɗe, kamar dai free sale ne dai a taƙaice, amma kuma ta kan shi wannan application ɗin ne. So wannan karan ma sun ba da wannan daman, kamar yadda ake gani, mutum yana so ya siyi wannan pre-sale ɗin, zai zo nan gurin power up. Idan ka zo kansa sai ka danna shi. Alal misali yanzu ga shi, kamar yadda muke gani yana buɗewa, sakamakon dai ina jin connection ɗin na ne yawa. So alhamdulillah ya buɗe. Kamar yadda ake gani gashi nan, da dala ne ake siya, gashi nan 0.99, kawai dai a bashi $1. Gashi nan idan ka biya $1 ɗin nan za su baka 10,000 a Egon Inu. Idan kuma nan na 2 dala kenan, za su baka wajen 25,000. Idan kuma na 4 dala ne ko kuma na 5 dala ma, za su baka 55,000. So wannan shine kamar yadda ake gani, mutum idan yana so ya siyi wannan pre-sale ɗin nasu, zai zo nan ƙasa ne, ga inda aka rubuta purchase, daga nan ƙasa ɗin nan sai mutum ya danna. So da farko yanda mutum zai siya ɗin, dole dai sai ka yi adding card ɗinka. Idan baka yi adding card, kamar yadda ake gani yanzu wannan shine card ɗina, Mastercard ɗina, ga kimanin kuɗin a kuɗin Najeriya. Tunda alal misali idan wannan zan siya, kawai sai in taɓa kansa. Kamar yadda kuke gani, in na taɓa kan, idan na dala 1 ne zan siya, sai in taɓa kansa. In na dala 2 ne, sai in taɓa kansa. Alal misali idan na dala 2 zan siya, gashi na taɓa kansa, sai in zo nan gurin purchase. Ina dannawa shine za su bani guda 10,000 kenan. In na ba su, sorry, za su bani guda 25,000 in na ba su dala 2 kenan, wanda kimanin kuɗin shine 850 ma. Kai, ai zai kwafi 850. Muga dala 2 ai ya fi 850. So gashi nan dai na tabbata ma zai fi haka ɗin, ko kuma 850. Yanzu in mutum zai wannan, kawai in ka yi adding katin ɗinka sai ka danna buy ɗin nan. Kana danna buy ɗin nan, insha Allah kawai za su yi ma OTP, su bankin kan kenan suna ma OTP. Kana dannawa ko kuma kana sa OTP ɗin, za su yi debiting ɗinka wannan adadin kuɗin, sai kuma kaga kawai balance ɗinka ya ƙaru na iya adadin da ka wannan. So a takaicen dai takaicewa shine shi wannan coin ɗin da muke mining na Eagle Network ba ainihin Eagle Network bane, sannan kuma ba Egon coin bane. A ɗaya daga cikin coin ɗin ko kuma token ɗin da za su yi aiki da blockchain ɗin Eagle ne, wato Egon Inu, shine ake mining a shi wannan ɗin. Sannan kuma kamar yadda kuke gani akwai ɗan update ɗin dai da suka yi, kamar shi wannan ɗan robot ɗin da kuke gani, wanda bari in muku play ɗinsa. Kamar kusan duk wani update da suka kawo Shine zai kasance yana aiki a kai. Sorry, ta nan bayan Play sai an je kan Telegram handle ɗinsu ko kuma in aka je kan YouTube channel ɗinsu. A shi wannan kusan yanda suka bai lakabi shine wai Mr. Smith update. Duk wani dai update wanda ya shafi shi wannan Egon coin ko kuma Egon Inu kuma dai me abin da yake da alaka da ecosystem ɗinsu, shi wancan robot ɗin shine kamar zai dinga magana haka, yana kamar da in kuke so za ku shiga ku gani yana jujjuya. So sannan kuma sai bayani akan shi wannan Egon ko kuma Eagle Cloud Miner ɗin, wanda za a iya cewa shi sabo ne gaskiya, mutane ma da yawa ba su dan sassan shi ba. Gashi kenan. To shi ma in ka buɗe da farko za ka ga kamar yanda ka ga wancan application ɗin na Eagle a Mining Network, kusan haka ne, kawai kala ce ta bambanta. Kamar yadda kuke gani, gashi ina da balance ɗin a 17,551. Sannan kuma kamar yadda kuke gani, gashi nan dai kusan duk yanda ka ga wancan haka ne, sai dai bambancin a nan shine shi wannan application ɗin na Cloud Miner shi ma ɗaya daga cikin tokens ɗin da za su yi aiki da blockchain ɗin Eagle, wato Egon blockchain. Shi wannan coin ɗin ko kuma shi wanda ake mining shine Catapult Protocol. Catapult Protocol, kamar yadda kuke gani, wannan shine coin ɗin da ake mining a kan shi wannan application ɗin, wanda su ma ɗaya ne daga cikin coins ɗin da za su yi aiki da blockchain ɗin Eagle. Yawwa, sannan kamar yadda kuke gani, shi ma za ka iya zuwa ka siyi kamar presale ne haka. Gaskiya dai presale za a ce, sun ce dai power off, amma dai gashi presale ne. Mutum zai je danna kan wannan abin power off ɗin nan. Idan ya gama buɗewa, kamar yadda muke gani, shi ma gashi nan sun ba da dama, za ka iya siyan na $1, za ka iya siyan na $2, za ka iya siyan na $3 kenan za a ce. Amma sai dai kamar yadda ake gani, adadin ba kamar wancan adadin ba ne. Shi wannan na $1 za su baka guda 3,000 ne kacal. Gashi nan. Na $2 za su baka guda 7,000 ne kacal. Na $3 nan za su baka guda 15,000. Kamar yadda ake gani, gaskiya shi wannan kusan za a iya cewa total supply ɗinsa ma zai zo kaɗan ne, wanda hakan za a iya a ainihin predicting ɗin ma cewa kusan zai ɗan fi wancan daraja. Yawwa, shi wannan Catapult Protocol ɗin shi ma gashi yadda ake. So musamman ga wanda suke so su siya ɗin, a alal misali idan ka danna kai payment ɗin yayi, sun yi bayanin cewa dole sai ka yi providing wani kusan wani bayanai kamun a baka dama ka withdraw ɗinsa lokacin da aka je mainnet, wanda kamar yadda muka faɗa a watan August ne za a je mainnet ɗin. Wannan ina cikin Telegram handle ɗinsu, wannan shine bayanin da suka yi cewa "Verify bulk Eagle before withdrawal." Suke bayanin cewa dole sai ka yi verifying ko kuma ka gabatar musu da wani ID na lokacin da kake payment ɗin, sannan za su baka dama ka withdraw ɗinsa lokacin da aka ba da dama ɗin kenan. So wanda idan har mutum ɗin ya yi purchase ko kuma ya siyi wancan presale ɗin, ana turo mai da wani email. Kusan email ɗin shine kaman irin dai wannan rubutun da aka gani a Google order ID after, gashi nan dai irin wannan, har suka ba da misalin cewa zaka ga wani ID ɗin da wani lambobi, wanda bari in nuna muku nawa saboda ni ma na yi payment ɗin, na siyi shi wancan abun nan ɗin. Wannan shine email ɗin da su, kamar yadda kuke gani, gashi suke ce min "Thank you, you've made purchase from Egon Technology Limited Google Play." Gashi nan, bari ku ga ID ɗin nawa. Okay, so gashi nan, wannan shine ID ɗin GPA, gashi nan wannan lambobin su. Wannan lambobin duk lokacin da suka ba da dama za a yi withdrawing, dole sai na zo na yi providing ɗinsu. Idan ban yi providing ɗinsu ba, ba za su bani dama na yi withdrawing ɗin ba, wanda kowa nasa a unique ne, irin nasa ne. So wannan dai shine ɗan takaitaccen bayani a game da su wannan applications ɗin da musamman ana ta tambayoyi akan su, a musamman shi wannan Eagle Network ɗin kenan, wanda mutane da yawa kusan ya daɗe gaskiya ana mining ɗinsa, kuma mutane da yawa dai gaskiya ba san me yake tafiya ba, shi kuma wannan Eagle Cloud Miner ɗin. So mun gode sosai da lokacin ku da kuka ba mu, sannan muna fata za ku yi subscribing, musamman ga wanda suke sabon shigowa ne, sannan za ku yi like ɗin wannan bidiyo. Mun gode, mun san za ku yi, sai kuma bidiyo na gaba.